Alhamdulillah wa da huwa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Zulaihat Abdullahi Aliyu Bebeji, wacce aka fi sani da Hajiya Zulai Gaida ko Maman Haidar, kuma a gari daidai inda na je nakan ji ana kirana da uwa ta gari. Jaruma ce ni mai taka rol ɗin uwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa. To, gani da masu tambayoyi, zan ansa wasu tambayoyi ne game da ƙuruciyata.
Wane laifi ne wanda kina yarinya kina yi, wata rana kawai sai iyayenki kacibus sai suka kama ki kin yi wannan laifin?
A lokacin ƙuruciya ba zan manta ba, na fara azumin Ramadan ina da shekara kusan 7. To shi kenan na matsa sai na yi azumi, aka tashe ni na yi sahur. Ɗagawar hantsi haka irin wajen 12 nan da iyayena suna zaure ana zazzaune ana shan iska, na lallaɓa na tashi na shige ɗaki. Ina shiga ɗaki akwai filas irin mai famfon nan, na matsi shayi da biredi, na zauna kan kujera irin kujerar nan ta da da aka yi mai kushin na jingine da na shimfiɗa haka. Ina zaune a kujera ina shan shayi, ina baƙi ma ina sha ina cin biredi. Sai na ji an ce, "Ha, wai ina Zulai take ne mai azumi ta shige ɗaki wannan rana da ake haka?" Sai wata daga cikin yayyina sai ta biyo ni, ina jin tafiya dub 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 dub. Biredi a bakina na hannuna na ɗaga haka na zauna a kan shi. Sai na zauna a kan shi ina ta zaro ido akan kujera, sai gumi nake sharɓa. "Zulai, me kike ne a ɗaki?" Sai na ji dai ba dai gurin gudu ba gurin gudu ba gurin tsira. Sai na kyalle kyalle da dariya na ce, "Wallahi na karya." To ni dai abin da zan iya tunawa kenan.
To yanzu tambaya ta gaba, wani jarumi kika fi so da kina yarinya?
Lokacin da muke kallo kafin fina-finan nan na Hausa, tun da lokacin mu da muke yara shiri ake na talabijin irin su Karo da Goma, irin su shirin su Malam Mamman Taskira Asirin Mai Ɗaki. Yau wato gaskiyar magana a wannan lokacin Malam Mamman shine jarumina, saboda yana faɗan nan yana abin nan haka. Wani shiri da suka yi da Ladin Cima, ta ce masa baƙin munafiki ya shigo yana masifa, yana shi ba munafikin bane ma yake damunsa, baƙin wannan abin yana ba mu dariya sosai.
To dai da kika girma kin taɓa haɗuwa da Malam Mamman kafin mutuwarsa?
Wallahi Allah bai sa na taɓa haɗuwa da Malam Mamman ba. Sanda ya fara fina-finai ya fara shigowa ɗan fim ɗin Hausa, mu kuma sannan gaskiya ba mu shigo ba, ba mu haɗu da shi ba.
To kina da shekara nawa ne samari suka fara, kika fara hira da samari, kuma wane ne saurayinki na farko?
Allah sarki. Wato ina jin na fara hira da samari saboda lokacin mu kamar shekara irin 30 da wani abu da ta wuce baya, zaka ga yarinya ai shekara 12, 13 budurwa ce ta isa zance. To ina jin ma ni ina da shekara 10, saboda ba yaban kai ba, na ɗan taso da ɗan farin jini haka, ana ma kira na ina ba zan je ba, don akwai lokacin da wani saurayi na na farko ba na manta ko yana raye ko ya mutu, ana ce mai Abdullahi Ɗararrika. Eh, na zo ya ce in zo in karɓi kuɗi, silai ne ma ko silai 2 ne, na ƙi. Aka finciko ɗan kwali na aka ɗaure min kuɗin haka aka jefa min, na ce ba zan ɗauka ba. Akan silai biyun nan har da su kuka da bori da birgima. To kuma daga bisani kuma dai na haka dai ana ɗan zance haka dai irin dai na ƙuruciya. Saboda in ana zancen aure ma tunani kake wa su waye ma masu auren, wasu halittu ne daban. Eh, ko yaya abin yake kana tunanin ma abin kai ba zai zo kanka ba.
To shi ne ya zama saurayinki na farko?
Shi ne ya zama saurayina na farko.
Alhamdulillah. Yanzu ki ga ɗan shekara 13, wani irin tunani ko kuma wani irin shawara kike ga za ki iya bayarwa bata?
Ni tun iya tashi na abin da raina ya fi so, ina da sha'awar son karatu. Yauwa ba wai mun gaza ba ne a karatu, mu gaskiya dama mu 'ya'yan gidan makaranta ne, saboda babanmu iyayenta ma da kakanninta duk alƙalai ne. Dan ni ina jin babun ma ba a yi mata aure ba sai da ta yi wannan makaranta da ake cewa elementary. To amma mu sai ya zama a lokacin mu mun taso sai muka tsinci kanmu a hali na maraici, iyaye sun mutu haka, kana son karatun dole sai haƙura kai da shi. To ina son karatu, yasa idan na ga yarinya ƙarama 'yar shekara kamar 13, kullum sha'awar da nake mata in ganta ga ta can a makaranta ko ga ta can za ta tafi makaranta. Yasa yanzu ni da Allah ya bani wata dama na tsaya akan yarana wajen ganin cewa sai sun samu karatu daidai gwargwadon hali.
Tun da gashi har Maryam amma Maryam allura daga zuwa ta shagwabe bayan ta ci indomie ta ƙyat kuma.
To za ku yi mamaki, wannan yarinyar na sa ta a makaranta tun tana da shekara 3. Tana makaranta nursery a nan lokacin ma ta yi ƙyanda. Ta yi nursery, na zo na sa ta ta ci gaba da firamare, kuma ni ban taɓa ma sa rana a makaranta irin private ba. Makaranta suke normal karatu irin na 'ya'yan kowa da kowa na talaka. Yawwa, amma tun da karatun yana ransu suna so su yi, wallahi kowanne suka yi private ba abin da suke nuna wa yarana. Falillahi alhamdu.
Yawwa, na ce mecece inkiyarki a lokacin da kike yarinya?
To ni da na taso ina ƙarama ma ba ni da son magana. Yawwa, duk sanda zaka gani kamar a cikin ɓacin rai nake. Dunkun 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 dunkun, ba na manta akwai wani a unguwarmu ma kurma yake ce mu. Eh, ko kuma a ce in kaga ta cuno bakin nan to faɗa za ta yi. Da ina ƙarama na ɗan yi faɗa gaskiya. In dai ka je hayaniya ta to faɗa ake da ni.
To amma ba wani suna da aka taɓa canja miki ko kuma mutane suke kiran ki da shi?
Kawai dai in ba nan da yake ce min kurman nan ba shi kenan, saboda rashin magana.
Ko akwai waƙar da kike so kuma kina jin daɗin ana yin ta ba?
Eh, akwai waƙoƙin da nake so, amma gaskiyar magana ne da yake mun riga mun taso mu kamar 'yan gargajiya ne, ni gaskiya na fi son waƙoƙin dandali. Duk waƙa ma da ta shafi kamar za a kwaikwayi kamar Turawa da wani Indiya, ni ba ta burge ni. Kawai in ga 'yan mata da samari suna rawar dandali ana kiɗa irin na kalangu, to ni ita na fi so. Gaɗa gaɗa haka, eh, ni ita na fi so gaskiya.
A ce ɗan adam yakan rikide ya zama wani abu ko wata dabba ne a cikin dabbobi yakan rikide ya zama haka. To ke a ranki idan kika rikide yanzu wace irin dabba kike so ki zama?
Idan da a ce ana rikida, ai ni in zan rikida ba abin da na fi so illa in ga na zama zakanya.
To ni kuma na zama giwa ki.
Zama zakanya, fafutukan neman na bakinta, fafutukan ya za ta kare iyalinta. Yawwa.
To alhamdulillah.
Idan kin ci kyankyaso, ni ba ni na ci kyankyaso ba.
Na ji Hajiya tana cewa wani ne wai ya ci kyankyaso aka ba shi kuɗi ko me?
Ai ka san su Turai yaro ɓata hankalin dare ne kan suna.
Ai ba wai a gaske ba ne ai.
Wai yaro ɓata hankalin dare.
Tattaunawar Malam Ibrahim da Hajiya, yanzu za mu shiga fagen sana'a.
Jama'a kamar yadda kuke ganin mu har yanzu muna tare da Hajiya Zulai Abdullahi kamar yadda kuka sani kuma
Bebeji ba suna da inkiya.
To shine ni ma dan bebejin ne yayi.
Suna da inkiya mai daɗi.
Saboda haka ta muku bayani tun baya akan cewa ita shahararriyar tela ce wanda tana yin ɗinki na zamani, kuma a lokacinta da take ganiyar ɗinkin ana zuwa wurinta don yin ɗinkuna. To sai yanzu na ga wasu kayayyaki a nan kamar kayan kanti. Ga wata rigar kanti da muka sani, sai na ce a kin fara sarin kaya ne da kike sayarwa?
Aiko, ai ba ma kama ba ne ma.
Hajiya ta ce mun a'a, ba sari take ba, ita da kanta take ɗinka wannan kaya, har da wannan design da kuka gani a jiki ita take zama da 'yan aikinta da ita sai wa'annan kayan.
Ga wasu ma. Mun tsinci kanmu a halin maraici. Yauwa, ka san Bahaushe ya ce babu maraya sai rago, babu nakasashe sai ƙasashe.
Kwarai ƙwarai. Sai aka ce sai ƙasashe.
Masu kallon mu, barka da warhaka. Ni ce Maryam Husaini. Kuna so ku dinga gani na kullum? Ku yi subscribing din wannan channel din namu, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wato gililin gililin gililin.